Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu. Idris Abdallah Bako ke lale marhabin da sake saduwa da ku a cikin shirin Tanmiyatul Umma ko ci gaban al'umma. Ƙungiyar ICODES a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim take ɗaukar nauyin kawo muku domin ilmantar da al'ummarmu ga duk al'amuran addininmu da zamantakewarmu. Shiri ne da yake gayyato malamai, masana da ƙwararru da muke tattaunawa da su akan al'amura daban-daban. Haka kuma muke karanta littattafai da za su taimaka wajen ci gaban addininmu. Kuna sauraron mu kai tsaye a tashar Marhaba mita 99.3 zangon FM wanda yake lamba 4 Star Avenue a Kukumlimle. Haka kuma mazauna kuma shi su ma suke sauraron mu kai tsaye a kan tashar Alpha mita 104.9 zangon FM. Haka kuma za ku same mu, wato za ku samu jerin shirye-shiryenmu a kan dandalin YouTube. Idan kuka lalabi sunan wannan shiri, wato Tanmiyatul Umma ko ci gaban al'umma, za ku samu jerin wasu shirye-shiryenmu na baya. A cikin gida muna tare da Malam Muhammad Hamis Khalil na sashen da'awa na ƙungiyar ICODES, kuma kamar yadda aka saba tare za mu tafiyar da shirin. Malam Hamisu, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, makon da ya gabata mun kammala shirye-shiryenmu a kan gado a musulunci. Wato inda muka kammala shirin da gayyato malaminmu, wato Sheikh Harun Abdulwahib, wanda yake masani ne a kan gado. Muka buɗe fili ga ku masu sauraro domin ku aiko da tambayoyinku. Amma ba mu samu shirin kamar yadda muka so ba domin layin waya ya ba mu matsala, mun samu tangarɗa da layin waya. Wasu kuma daga cikin masu sauraro idan kun bugo sai zamana ana sauraron kanku a cikin rediyo, sai zamana kafin su yi magana sai layin ya katse. To, ala kulli hal yadda ta kasance kenan. Duk da haka, alhamdulillah, mun samu kaɗan daga wajen malam kuma mun gode Allah. Insha Allah a shirinmu na yau za mu karanta ɗaya daga cikin littattafan da Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta. Kuma a ƙarshe, kamar yadda al'adan shirin yake, za mu buɗe layin waya domin ku ba da tambayoyinku ga Sheikh. Amma kafin nan za mu wayi wato mai ba da umarni. Idan mun dawo akwai sako daga ICODES, ƙungiyar da take ɗaukar nauyin wannan shiri. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa a shimfiɗar da na yi a baya cewa yau za mu fara karanta ɗaya daga cikin littattafan da Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta. Kamar yadda kuka sani, Sheikh ya rubuta littattafai da dama kuma mun karanto wasu da dama a cikin wannan shiri. A yau sunan littafin da za mu karanta wato shine Personalities and Historical Places Mentioned in the Holy Quran. Wato fitattun mutane da wuraren tarihi da aka ambata a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan littafin dai Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta, kamar yadda na ce, ya rubuta shi ne da harshen Turanci kimanin shekaru 20 da suka wuce. Kusan 1990 kenan aka rubuta wannan littafin. Kuma a halin yanzu ne Idris Abdallah Bako tare da taimakon Malam Hamis Khalil muka fassara, kuma insha Allah za mu fara karanto muku a cikin wannan shirin a yau. Ba zan ja ku da dogon bayani ba kan wannan littafi domin gabatarwar da mawallafin ya rubuta ya ba da takaitaccen bayani akan abin da littafin ya kunsa. Ba da ɓata lokaci ba, zan fara da gabatarwar littafin wacce ke cewa, ya ce ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alƙur'ani maganar Allah ne, kuma haka zai tabbata har illa masha Allah. An saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani fiye da shekaru 1400 da suka shuɗe, kuma saƙon da yake ɗauke da shi da koyarwar da ke cikinsa jagora ne ga 'yan adam da suka shuɗe da na yanzu da kuma waɗanda za su zo. Shi ne ainihin al'adar rayuwar musulunci. Ya ce wannan littafin mai suna Personalities and Historical Places Mentioned in the Holy Quran, wato fitattun mutane da wuraren tarihi da aka ambata a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda sunan littafin ya kunsa, ya ɗauko ɗaya ne daga cikin ɓangarorin ilimi da Ƙur'ani ya yi magana a kai. Ya ce mun yi imanin cewa ilimin da yake cikin Alkur'ani yana da matuƙar faɗi, domin haka ya yi wuya A samu littafi ɗaya da zai ƙunshi duk ɓangarorin ilimi da suke tattara a cikinsa. Domin haka ne wannan littafin ya ɗauki ɓangaren da zai yi bayani a kai, wato a kan fitattun mutane da wuraren tarihi da Alƙur'ani ya magana a kansu. Mawallafin ya ce littafin ya yi bayani ne akan tarihin wasu fitattun mutane da suka fito a cikin Alƙur'ani, inda aka haife su, iyayensu da yadda aka rene su, da kuma yadda suka gudanar da da'awarsu. Yawancin waɗannan mutanen annabawa ne da manzannai, wasu salihan bayi ne, wasu sarakuna ne, wasu kuma masu baiwa sarakuna shawara ne, har ma da kafirai da Alƙur'ani ya ambata duka suna cikin littafin. Ya ce yana da ban sha'awa ku sani cewa yawancin labaran da suke cikin Alƙur'ani akwai makamantansu a cikin Linjila ko Bible a Turanci, banda wasu kaɗan daga cikinsu, wato kamar labarin Annabi Sale da Annabi Hudu da wasu labaran da suka danganci Larabawa kawai, kamar labarin Adawa da Samudawa da Lukmanu da labarin Ashabul Fil da makamantansu. Wani abu mai matuƙar muhimmancin da ya kamata mu yi la'akari da shi shine waɗannan labaran duka ba an kawo su ba ne domin kawai a nishaɗantar, amma domin a koya mana ɗabi'u masu kyau kuma a nuna mana cewa Allah Subhanahu wata'ala ya saka wa mutanen kirki da alkhairi kuma ya azabtar da azzalumai. A taƙaice, waɗannan labaran a fakaice suna bayyana mana saƙon da duk annabawa suka zo da shi gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mu sani cewa Alƙur'ani mai girma littafi ne da babu irinsa, ya bambanta da littattafanmu na mutane. Labaran tarihi da suke cikinsa an tsara su ne ba kamar yadda sauran littattafan adabi suke ba. Labaran suna rarrabe ne a wurare daban-daban cikinsa. Domin haka ya ce na yi ƙoƙarin tsara su a wannan littafin ta hanyar bin jerin haruffa daga farko zuwa ƙarshe, wato alphabetical order kenan a Turanci. Kuma yawancin labaran suna da matuƙar tsawo. Idan muka ce za mu kawo duka, wannan ɗan ƙaramin littafi ba zai ɗauka ba. Domin haka sai muka taƙaita labarin ta hanyar kawo muhimman ababa a cikin kowane labari. A haka sai littafin ya zama matsakaici yadda ba zai gunduri masu karatunsa ba. Ire-iren waɗannan littattafan ko wannan littafi, musulman Afirka da ma waɗanda ba musulmai ba za su yi matuƙar buƙatarsa, domin akwai littattafan tarihin addini da dama da suka kawo tarihin annabawan Injila, wanda kuma malaman Kiristoci ne suka buga, waɗanda mu musulmai ba mu amince da su ba, domin muna ganin sun yi ƙare-ƙare da rage-rage a cikin labaran. Wasu labaran nasu gaskiya ne, wasu kuma ba gaskiya ba ne. Haka kuma wasu ababen da suka zayyana a littattafansu sun saɓa wa koyarwar Musulunci, a wasu ma sun ci zarafin annabawa. Amma duk da haka sai ya zama na tilas ne musulmai su karanta waɗannan littattafai nasu, domin babu wani daban wani akasin haka da za su karanta wanda yake ya fito daga musulmai. Ko da yake akwai rubuce-rubuce da dama akan wannan maudu'in, amma yawanci an rubuta su ne a harshen Larabci, wanda yawancin mazauna Afirka ba mu iya karantawa. Domin haka wannan ɗan ƙaramin littafin zai taimaka wajen baiwa mafi yawancin makaranta Turanci damar fahimtar labaran annabawa kamar yadda yake a Musulunci. Marubucin ya ce a yayin da muke haɗa wannan littafin, mun tuntuɓi wasu littattafan da suka kawo labaran annabawan Linjila waɗanda yake ba su saɓa wa na Musulunci ba. Amma babban tushen bayanan da yake wannan littafin ya fito ne daga Alƙur'ani mai girma da kansa da kuma tafsiransa. Marubucin ya ce ina amfani da wannan dama in sanar da cewa ina sane da gazawa ta a matsayina na mutum a yayin da nake haɗa wannan ƙaramin littafin. Kuma ƙofa na buɗe ga duk wanda yake da gyara ko shawara da ya aiko. Insha Allahu za a gyara a bugun wannan littafi na gaba. Mawallafi Sheikh Mustapha Ibrahim. To jama'a, gabatarwar kenan daga mawallafin wannan littafin, Sheikh Mustapha Ibrahim. Farko wannan littafin da idan muka shiga cikin karatun littafin, ya kawo muhimmancin Alkur'ani da ababen da Ƙur'ani ya kunsa ne. Idan masu sauraro ba su manta ba, duk waɗannan wato muhimmancin Alkur'ani da ababen da ya kunsa mun taɓa kawo su a lokacin da muka karanta littattafan gabatarwa wato zuwa ga fahimtar Alkur'ani mai girma wanda yake Sheikh ya rubuta. Domin haka, saboda lokaci, za mu tsallake wato ko kuma za mu tuma wannan babin, so za mu shiga babi na gaba na cikin littafin. Haka kuma kamar yadda ya zo a gabatarwa, mun ce an jera babin ne a yadda aka jera haruffa daga farko zuwa ƙarshe, wato alphabetical order kenan. Domin haka za mu fara daga harafin A, kuma ya fara ne da wato labarin Adawa. Littafin ya ce Adawa wato wata ƙabila ce ko al'umma ce da Alƙur'ani mai girma ya ambace ta ƙwarai. Alƙur'ani na cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya ce zuwa ga Adawa kuwa mun aiko da ɗan uwansu Hudu, ya ce, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa da gaskiya face shi. Suratul Araf, aya ta 65. Littafin ya ce Adawa sun shahara a cikin waƙen Larabawa na gargajiya da aka ambace su, wato su ne tsohuwar ƙabilar da ta halaka ko kuma aka halaka su. A cikin tafsirinsa na Alƙur'ani mai girma, Yusuf Ali ya ce labarinsu yana ƙunshe ne a cikin labaran Larabawa. Kamar yadda Yusuf Ali ya ce, sun samu asali ne daga Ad ɗan Aus ɗan Aram ɗan Sam ɗan Nuhu. Sun zauna ne a wani babban wuri da ya ɗauko tun daga Oman, gaɓar tekun Fashiya, har zuwa Hadramaut da ke Yemen, wato ƙarshen kudancin Bahar Maliya kenan ko Red Sea da ke can. Ya ce Adawa dai mutane ne masu girman halitta, dogaye ne kuma suna da kauri. Sun yi fice wajen gina dogaye kuma manya-manyan gidaje. Suna da arziki ƙwarai. Sabili da yawan arzikinsu sai suka ɗauki ɗabi'ar wato izgilanci da girman kai, suka zubar da imani. Da aka aiko musu da Annabi Hudu domin ya kawo gyara a rayuwarsu, sai suka yi watsi da shi, suka yi masa biyayya kamar yadda mutanen Makka za su zo su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ƙarni da dama bayan zamaninsu. A Sura ta 26, aya ta 123 zuwa 126, Alƙur'ani mai girma na cewa:
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Ya ce Adawa ma sun ƙaryata manzannai lokacin da ɗan uwansu Hudu ya ce da su, yanzu ba kwa jin tsoron Allah ne? Haƙiƙa ni manzo ne amintacce a gare ku, to ku ji tsoron Allah kuma ku bi ni. Suratul Shu'ara, aya ta 123 zuwa 126. Littafin ya ce da Adawa suka yi watsi, suka ƙi amincewa da Allah subhanahu wata'ala da manzonsa, kuma suka ci gaba da rayuwar zalunci, sai Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su, ya shafe su baki ɗaya daga ban ƙasa ta hanyar ambaliya mai tsananin ƙarfi. Annabi Hudu da wasu salihai kaɗan daga cikinsu ne Allah subhanahu wata'ala ya cece su. Sai na gaba wato Adamu. Adamu wana nufin Annabi Adamu kenan. Littafin ya ce Adamu shine uban kowa, kamar yadda duk aka haɗu a kai, domin shine mutum na farko da Allah subhanahu wata'ala ya halitta.
Wannan Adamu da za mu yi magana a kai ya dace da wanda yake cikin Linjila ko Bible da ake cewa Adam, kuma ana kiransa da Abul Bashar. An halicce shi ne da taɓo ko yumɓu ko laka, kamar yadda Ƙur'ani ke cewa:
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Kuma haƙiƙa mun halicci mutum daga taɓo mai amo wanda aka yi da yumɓu mai wari. Suratul Hijri haya ta 26. Har ila yau, Ƙur'ani ya yi bayanin yadda aka halicci Adamu kamar haka.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Ya ce, ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, haƙiƙa ni mai sanya halifa ne a cikin ƙasa. Suka ce, shin kuwa ka sanya mata wanda zai yi ɓarna a cikinta kuma ya zubar da jini, alhali ko mu muna tasbihi domin gode maka kuma muna tsarkake ka? Sai ya ce da su, haƙiƙa ni na san abin da ba ku sani ba. Suratul Baƙara aya ta 30. Littafin ya ce watakila mai karatu ko kuma a halin yanzu ku masu sauraronmu za ku iya tambaya cewa ya aka yi mala'iku suka san cewa halittar da Allah subhanahu wata'ala zai halitta zai yi zalunci kuma zai zubar da jini? Sai littafin ya ce Sheikh Muhammad Sabuni ya yi ƙoƙarin amsa wannan tambayar a cikin littafinsa mai suna Annabuwa wal Anbiya, shafi na 111. Ya ce mala'iku sun ga abin da wasu halittun da Allah subhanahu wata'ala ya halitta suka aikata kafin a halicci mutum, wato rauhanai kenan da aljanu. Sun yi wa Allah subhanahu wata'ala bore, sun ƙi yi masa biyayya, sun gudanar da duk halaye na zalunci da butulci. Sai mala'iku suna ganin in an halicci mutum shi ma zai aikata hakan. Sai littafi ya ce idan muka yi la'akari da hakan, to za mu iya cewa ai wato waɗannan rauhanai da aljanu su ba mutane ba ne. Ce akwai ƙissar da ke nuni da cewa Allah subhanahu wata'ala ya umarci mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da su kwaso turɓaya ko ƙasa cikin hannu a cikin wato a cikin ƙasa bakwai, amma sai ƙasar ta ƙi yarda a kwashe turɓaya daga cikinta. Da aka umarci Azra'ilu da ya ɗebo ƙasar kamar yadda aka umarci waɗancan mala'iku, sai shi ya je ya kwaso da ƙarfi daidai yawan ƙasar da ake buƙata wajen halittar mutum. Bayan an halicci mutum, sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci mala'iku da su yi masa sujada. Sai dukkansu suka yi banda Iblis ko Shaiɗan. A nan Alƙur'ani na cewa:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ce kuma lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga Adamu, sai suka yi sujada banda Iblis da ya ƙi kuma ya girman kai kuma ya kasance a cikin kafirai. Suratul Baƙara aya ta 134. Littafin ya ce girman kai da fifita kanshi da shaiɗan ya yi a nan, kamar yadda Ƙur'ani ya gaya mana, ya yi hakan ne domin yana ganin shi an halicce shi da wuta, kuma Adamu an halicce shi da taɓo ko laka ne. To me zai sa ya masa sujada? Yana ganin ya fi shi daraja. Sabili da rashin bin umarnin da ya yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarnin wato shaiɗan ya fice daga aljanna, kamar yadda yake Alƙur'ani, kamar inda yake cewa:
قال اخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Sai Allah ya ce da shi, to ka fice daga cikinta, wato aljanna, saboda kai haƙiƙa korarre ne daga rahama, Kuma la'anta ta hau kanka har zuwa ranar alkiyama. Suratul Sad, aya ta 77 zuwa 78. Bayan an hakan, sai Shaiɗan ya nemi alfarma wajen Allah Subhanahu wataala akan cewa zai batar da mutane baki ɗaya, sai dai waɗanda Allah Subhanahu wataala ya kiyaye su. Aka ba shi wannan damar. Sai ba da labarin Adamu da Hawa'u. Littafin ya ce Adamu yana rayuwa shi kaɗai a cikin aljanna, a cikin lambun da yake cike da ni'ima. Duk wani abin alatu suna cikin wannan lambu kuma isasshe. Amma Annabi Adamu ba shi da kowa da zai zauna da shi su hira. Allah Subhanahu wata'ala cikin rahamarsa ya ayyana akan cewa zai baiwa Annabi Adamu abokiyar zama mai kama da shi. Shi ne aka halicci Hawa'u, uwar duk 'yan adam baki ɗaya. Dalilin halittar Hawa'u shi ne domin ta zama mai taimakonsa kuma abokiyar zamansa. Dukkansu sai Allah Subhanahu wata'ala ya albarkace su da harshen magana da kalmomi da dama yanda za a samu wato sadarwa tsakaninsu. Babin saɓon da Adamu ya yi, wato saɓo da yake Annabi Adamu ya yi a aljanna. Littafin ya ce Allah Subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Adamu cewa ya ci duk abin da yake cikin aljanna ko kuma abin da yake cikin lambun aljanna banda 'ya'yan wata itaciya. Sai Alkur'ani ya ce:
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ya ce kuma muka ce, ya kai Adamu, ka zauna cikin aljanna kai da matarka, kuma ku ci komai mai daɗi daga gare ta a duk inda kuke so. Kada kuma ku kusanci wannan itaciyar, balle ku kasance daga cikin azzalumai. Suratul Baƙara, aya ta 35. Littafin yake da yake Shaiɗan ya yi rantsuwar ɓatar da duk mutane akan kada su yi biyayya ga Allah, sai ya yi iya ƙoƙarinsa wajen jan hankalin Annabi Adamu ya ci wannan itaciya da aka hana shi ci. A ƙarshe shi Shaiɗan ya yi nasara, ya rinjaye Annabi Adamu ya ci wannan 'ya'yan itaciya, wanda a sanadiyar haka sai Allah Subhanahu wata'ala ya fidda shi daga cikin aljanna. Lallai kuwa Adamu ya yi matuƙar nadama da wannan saɓo da ya yi na cin wannan itaciya. Ya koma ga Allah yana mai roƙon gafara. Allah Subhanahu wata'ala ya yafe masa. Kuma Allah Subhanahu wata'ala mai gafartawa bayansa ne, ya gafarta masa. Kamar yadda Alƙur'ani mai girma ke cewa:
فتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Ya ce sai Adamu ya samo kalmomi daga Ubangijinsa waɗanda ya nemi gafara da su, sai Allah ya karɓi tubansa. Haƙiƙa shi Ubangiji mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan jin ƙai ne. Suratul Baƙara, aya ta 37. Littafi ya ce an ruwaito a Tabari cewa a lokacin da ake fidda Adamu, ko kuma da lokacin da aka fidda Adamu daga cikin aljanna, ya sauka ne a tsibirin Sarandib, wato Silon kenan, inda ya kimanin shekaru 200 yana zaman jimami da nadama ga abin da ya aikata. Turawan Portugal masu yawon duniya sun gano wani wuri a wannan tsibiri da ake cewa Pico de Adam, wanda ke nuni da cewa lallai an samu tambarin Annabi Adamu a jikin wani dutse da yake cikin wannan tsibiri. Bayan Annabi Adamu ya kammala zaman jimami da tuba, sai mala'ika ya kai shi zuwa dutsen Arfa kusa da Makka, inda ya haɗu da matarsa Hawwa'u. Ya yi rayuwa har ya kai shekaru 960. Bayan ya rasu, aka binne shi a wani kogo da ake cewa Cave of Treasure ko kogon arziki, wanda yake ƙarƙashin dutsen Abu Qubais. Wata majiya Na nuni da cewa an kai gawarsa zuwa Jerusalem bayan an yi ambaliyan.